الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Alhamis, 9 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 66 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin kitabu sala, inda mala yake mana bayani dangane da sallan ƙasaru. Ita wannan sallah na ƙasaru, haka Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da a yi ta. Ma'anan ƙasaru, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine sallan da ke da adadin raka'o'i huɗu, kamar sallan azahar da la'asar da isha'i, to su ne ake cire biyu a bar biyu. Waɗannan raka'o'i guda biyu to sauƙi ne da rangwame Allah maɗaukin sarki ma al'umma. Kuma ita ƙasaru ba wai mutum ya zaɓa ne ko ya yi ko ya bari ba, haka take. Idan mutum ya tafiya, to babu wata sallan da take wajiba a kan shi ya yi sai ƙasar kawai. An gane wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Za mu tashi masafatul ƙasri. Wai idan mutum zai yi tafiya, kilomita nawa ne sai in tafiyan nan nashi ta kai sannan ne zai yi ƙasaru? Kuma za mu tattauna mu ji, idan wannan tafiya na mutum ta cika waɗannan ƙa'idojin, to shin daga ina zai fara ƙasaru? Mala ya ce, ikhtalafa ulama'u fi tahdidil masafatu allati tuqsaru fiha salatu. Malamai sun yi saɓani dangane da tafiyan da mutum zai yi, wannan tafiyan ya sa ya samu wannan sassauci na yin ƙasaru. Ikhtilafan kathiran, malamai sun yi saɓani mai yawan gaske akan wannan matsala. Hatta na ibn al-Munzir wa ghairuhu, sai da babban malami Ibn al-Munzir da wani shi suka ba da labari fi hazihil mas'ala, dangane da ita wannan matsala na abin da ya shafi kasaru da kuma saɓanin da malamai suka yi akan ita wannan matsala ɗin. Aksara min 20 ƙaulan, ya ce malamai sun yi sama da maganganu 20 daban-daban. Wasu su ce mil kaza, wasu ce kilomita kaza, wasu ce farsahi kaza, wasu su ce kaza. Mun gane? To wajen maganganu kusan sama da 20 malamai suka yi dangane da tsawon tafiyan da mutum zai yi ya samu ya kasaru. A ƙasan nan da yake Malikiya ita ce abin da ya fara zuwa malaman ƙasan, kuma wannan fatawa da kuma fahimta na malaman mazhabin Malikiya ya zan shine abin da ya yaɗu wajen karantarwa cikin al'umma. Shi sa ake ganin tafiyan da bai kai adadin waɗannan milamilan ba da su waɗannan malamai suka ambata, to mutum in yi ƙasar kamar ya laifi ne, kuma wannan ba daidai ba ne. An fahimci wannan da kyau? Idan mutum ya tafiyan da duk zai kira wannan tafiyan da tafiya a al'adan wannan garin, to zai yi ƙasaru. Misali, yanzu idan na tashi zan je asibitin Shika, yanzu mutanen da ke unguwan nan Idan an tambaye su za su ce na yi tafiya? In zan je UPE tafiya ne? To kun ga a al'adan mutane ba za a kalli wannan a matsayin tafiya ba, saboda haka ba zan yi ƙasar ba. Amma misali da zan je Giwa, idan aka tambaye ku a matsayinku na mazauna Zaria, tuna aka ce ina nake, za ku ce me? Na yi tafiya? To zan yi ƙasaru. An gane wannan? Da zan je Mararraban Yaka Wada, tafiya ne? Zan yi me? Zan yi ƙasaru. Yanzu da zan yi tafiya daga nan zan je hanyar Kaduna, sai zan je Kwanan Fara Kwai ne misali, tafiya ne? To zan yi ƙasaru. Amma da zan kama hanyar Jos sai zan je Dambo, Dambo tafiya ne? Amma in zan je Tudun Sebo fa, to zan yi ƙasaru. Kun gane wannan? Haka da zan kama hanya yanzu in ce zan je Basawa, Basawa tafiya ne? Amma in na je Hunkuyi fa, tafiya ne? Zan yi ƙasaru. Yanda zan je Zaɓi, na kama hanyar Kano, Zaɓi tafiya ne? Eh, na'am? Unguwa ce ko tafiya ce? Unguwa ne? To amma da zan kama hanya in je Lukora fa, tafiya ne? To ku ta ƙiyasi, duk tafiya, duk unguwa da mutum zai je a ci yi tafiya, komun kusancinta komun nisantanta, a al'adan mutanen wannan yankin, to irin wannan tafiyan ake makasaru. Kenan ƙayyade wasu milamilai, to wannan an yi ne kaɗai domin a nuna wa mutane abin da ya kamata su yi ƙasar a cikin shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mahala ya ce wa asahu hadis warada fi bayani zalika wa asrahuhu. Mafi ingancin hadithi da kuma ya fito ƙarara dangane da wannan matsala wanda aka ruwaito dangane da tafiyan da za a yi makasaru, Mala ya ce kama qala al-Hafiz fil Fatihi, shine kamar yadda al-Imam Ibn Hajar ya faɗi cikin Fathul Bari a juz'i na 2 shafi na 567, ya ce ma rawahu Muslimun wa Abu Dawud min hadisi Anasin qala, Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza kharaja masirata thalathati amyalin, annabi ya kasance idan ya tafiyan mil 3, aw thalathati farasikha, ko farsakhi 3, sallah raka'ataini, to annabi sai ya salla raka'a 2. Mun gano wannan da kyau ko? Annabi sai ya salla raka'a 2. Kenan idan a wancan lokacin suna kallon wannan tafiya a matsayin tafiya, za su yi kasaru. Kuma ko mu yanzu idan da za a miƙe wannan tafiyan a milamilan da muke da su a yanzu, za ku ga cewa za a iya yin kasaru a tafiyan farsahi 3 ko tafiyan mil 3. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Kun san mil yana da yawa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi ma ce al-Imam Muslim da Abu Dauda ne suka ruwaito shi. Al-mawdi'u alladhi yaqsuru minhu, wajen da mutum yake fara yin kasaru. Shin idan na shirya yanzu zan yi tafiya zuwa Kaduna, ko zan yi tafiya zuwa Kano, ko zan tafi Katsina, ko zan je Jos, na gama shirya komai, na ɗauki kayana na sa a mota, ko na ɗaura ma ɗan dako, ko kuma na ba ɗan acaɓa, sai aka kira sallah, sai na shiga masallacin unguwanmu, zan yi sallan azahar ne kafin fara tafiya. To yanzu wani irin sallah zan yi? Cika sallah zan yi ko ƙasar zan yi? Ina tambaya ne. Cika sallah zan yi? Ni fa matafiyi ne, na riga na gama haɗa niyya gaba ɗaya, na riga na ɗaura na waitu safari ila Kaduna, niyya ta riga ta gama ƙulluwa a zuci da kuma aikin gabbai, don ga kaya ma akan ɗan dako. Da Allah me zan yi? La ilaha illallah. Cika sallah zan yi? Yawwa, yawwa. Yanzu me amfanin niyyata? Ku saurara, ku tsakaninku da Allah ku yi adalci. Yanzu na riga na yi niyya, Niyya ya gama kammaluwa a zuci na waitu safar, sannan kuma niyya a aikace, har na ɗibi kayan tafiya. Niyya na uku, har na yi sallama da 'yan uwa da abokan arziki, ga na kama hanya. Yanzu tsakani da Allah, don kawai na shigo masallacin unguwanmu, ba a taimake ni da fatawan da zan yi raka'a biyu ba tsakani da Allah? To bari in yi wata tambaya. Yanzu misali, ni ne zan yi tafiya, niyya ta gama kammaluwa tsaf da watan azumi, kuma shari'a ta amince man don aje azumi. To yanzu zan fara cin abinci ne tun daga gida, ga uwar gida ko amarya ta ɗan shirya ɗan abin hasafi na ɗan taɓawa, shin wannan zai taɓu koko za a bari ne sai an kama tafiya? Yawwa, tun daga gida mutum zai fara ci abincin shi ko? Tun da ya riga niyya ta tabbata, yanzu ya riga ya fara zama da hukuncin me matafiyi ko? Yawwa, bayan Allah, yanzu kun yarda da wannan hukuncin ku duka? Tun daga gida ya fara me ci abincin shi ko? To me zai hana tsakani da Allah? Ku kalli girman Allah. A ce yanzu matafiyi ya gama haɗa niyya, niyya ta tabbata tsab, ƙaulan wa fi'ilan wa atiƙadan, ga ƙudurin zuci, ga furucin baka, ga aiki da gaɓɓai. Yanzu tsakani da Allah ba zai fara raka'a biyu a masallacin unguwansu ba? Eh, ya za a yi kuma ya fara cin abinci in tafiya zai yi? Shi ma ba sauƙi ba ne? Na'am. Da Allah ina malaman fiƙihun nan na nan wajen, don fatawanta ya fi sassauci mu karɓa. Tana ina? To kun ga kun lalata fiƙihu. Allah ya taimake mu. Muddin mutum yana cikin gari ba zai fara ƙasar ba sai ya bar gidajen garin duka, shine ka'ida. Amma a cin abinci fa zai fara, saboda shi bai ɗauki niyyan azumin ba, saboda ba niyya a kan shi. Ƙasar kuma ba a fara ta sai an bar gari, ko da lokacin sallan yayi. An gane? Misali, da yanzu za mu kama hanya za mu yi tafiya, za mu zo babin da ke bayani akan haɗa sallah. Sai yanzu a gida za mu haɗa sallah kafin mu fara tafiya. Misali, ƙasar za mu yi ko cika sallah za mu yi? Cika sallah za a yi. Amma idan mun riga mun fara tafiya, ko da yanzu a ce sanda misali lokacin sallah azahar ɗin nan ta yi, sai ba mai sallah azahar ba, sai da muka fita sai muka tsaya za mu yi sallan. To yanzu ai sallah ta kama mu a cikin lokaci a gida. To yanzu da muka fita za mu yi sallah, cika sallah za mu yi ko ƙasar za mu yi? Na'am? Ku saurara. Me za mu yi? Cika? Ok. Ke kuma ke ce za mu yi? Tsaya. Yanzu mu yanzu sallah azahar ta kama mu ko ba ta kama mu ba? A ce ba mu yi sallah azahar ba, sai tafiya ta kama mu, yanzu za mu tafi Lagos. Sai ba mu yi sallan ba, sai muka kama hanya, sai da muka je jaji, sai direban mu ya ce a tsaya a yi sallah. To yanzu sallah ta kama mu, muna gida, ba mu tashi yin ta ba sai da muka shiga tafiya gadan-gadan. Shin yanzu cin da sallan nan mun taho da ita bashi a kan mu, ƙasar za mu yi cin da mu matafiya ne yanzu, ko ko za mu biya ne a matsayin cikawa? Raka huɗu za mu yi? Raka huɗu? Saboda me? Ok, kenan yanzu ba za mu samu daman mai ƙasar ba sai yaushe? Sai in dama sallan ta kama mu a halin tafiya. Duk kun yarda da wannan? To duk kun faɗi. Ba daidai ba ne. Kun gane? Da a ce lokacin sallan ta fita, kun gane? Ba mu yi sallan ba har rana ta faɗi, ana bin mu azahar ko la'asar, da lokacin ta ya kama mu muna zaune zaman ina? Zaman gida. To a nan ne in mun tashi sallar raka huɗu za mu yi. Kun gane? Misali, da matafi zai dawo tafiya, sai ya zama Ana bin sallan azahar ko la'asar kuma da sauran rana, rana bata faɗi ba. In ya tashi sallan nan an ya ciwo bashinta a tafiya ne raka'a biyu, ya zo gida kuma rana bata faɗi ba, in ya tashi biyan wannan sallar raka'a nawa zai biya? Cika zai yi ko? Amma idan rana ta faɗi in ya tashi biya me zai biya? Ƙasar zai yi. To haka da zai kama tafiya sai lokacin sallah ta kama shi a gida, amma kuma still ana cikin lokacin kuma shi yanzu ya zama matafi, to ƙasar zai yi. An gane wannan da kyau ko? Ne mamakin yadda fiƙihun nan ya baku wahala yau. Allah ya taimake mu. Mala ya ce zahaba jamhurul ulama, mafi yawancin malamai sun yi fatawa ila annal qasar salati yushra'u bi mufaraqatil hadari. Ana fara yin sallan ƙasar ne da zaran mutum ya bar gidajen garinsu. Misali munan 'yan Zaria, idan za mu tafi Kaduna sai lokacin sallah ta yi, daga ina za mu fara ƙasaru? Eh, daga ina? Jaji. Wanda ya koya maki fiƙihu ya iya sosai kuwa. Kin san Matarba Sarki? Wani gari daga kin wuce UPE, eh, to nan ne za a fara ƙasaru. Sau da yanzu an kai gidajen bayan gari. Yanzu wannan wajen bayan garin Zariya ne, gonakin Zariya ne a wajen. Haka? To idan sallah ta ƙasar ta sa mutum zai yi a wajen, to ba cika sallah zai yi ba, ƙasar zai daga nan har ya je ya dawo. An gane wannan da kyau? To in kuma jajin zaki je, jaji kuma tafiya ne ko? To daga ina zaki fara ƙasaru? An gane? Shine mala yake cewa zahaba jumhurul ulama, mafi yawancin malamai sun tafi ila anna ƙasar salati, ƙasarin sallah yushra'u bi mufaraqatil hadari, ana farawa ne daga lokacin da mutum ya bar gari. Wal khuruj min al balad, lokacin da mutum ya bar gari gaba ɗaya lokacin zai fara ƙasaru. Wa anna zalika shartun, wannan sharaɗi ne. Wala yutimmu hatta yadkhula awwala buyutiha, mutum in ya dawo daga tafiya zai shigo garinsu, ba zai fara cika sallah ba har sai ya shigo gidajen farkon gari. Kenan tun daga Matarba Sarki, idan da sallah za ta same ki a nan da bayan gari ne, to ƙasar zaki. Amma kina fara shigo Gwargwaji, to shikenan kin fara shigo mai gari, gidajen farkon gari, to cika sallah zaki. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Qala Ibn al-Munzir, Abubakar Ibn al-Munzir ya ce, wala a'lamu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce a dukkanin abin da shi ya sani bai fa san annabi qasara fi safarin min asfarihi, cewa annabi yayi kasaru cikin sallolin da yayi ba, illa ba'ada khurujihi min al-Madina, sai bayan da annabi ya fita baki ɗaya daga Madina. Wa qala Anas, Anas ya ce sallaitu zuhra, mun yi sallan azahar ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da annabi, bil Madinati arba'an, a garin Madina raka'a huɗu. Wa bi Dhul Khulaifa, kuma da sallah ta same mu a Zul Khulaifa sai muka yi raka'a ta yi ne raka'a biyu. Kun ga sanda annabi bai baggari ba, da sallah ta ritsa shi a gida, da ya tashi yin sallan sai ya cika. Amma da ya fara tafiya ya je bayan gari, miƙatin mutanen Madina, da sallah ta same shi ta la'asar a nan, sai manzan Allah sai ya raka'a biyu. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan bayani ya zo cikin littafin Fiqh Sunna. Sannan maganan Anas, al-Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i su ne suka fitar da shi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Al-musafiru iza aqama liqada'i hajatin, matafiyi idan ya tafiya ya je gari, ya tsaya yana neman wata buƙata tashi ta biya, Walam yujmi'i iqamatan, kuma shi bai shirya zaman garin dindindin ba, ya ƙasuru, to a nan ƙasar zai yi hatta ya khruja, har zuwa lokacin da zai bar gari. Kun gane? Yanzu misali kin yi tafiya, kin je Kano ko kin je Katsina a matsayinki na matafiya, akwai abin da kika je nema a garin, kina nan kina sa rai yau gobe, yau jibi, yau gata za ki samu, abin nan bai samu ba, to za ki ta ƙasar ki ta ƙasar ki ta ƙasar ko kwana 100 za ki. In dai baki yanke shawaran ke kin koma zaman Katsina ko zaman Kano ko zaman Jigawa ko zaman Jos ba, kun gane? To nan ƙasar zaki ta yi, ƙasar zaki ta yi. Shine gaban da malam zai mana karatu a ciki. An Jabirin ƙala, Jabiru ya ce, aqaman nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi Tabuka 20 yawman. Annabi ne ya zauna a garin Tabuka kwana 20, ya ƙasuru salata, yana yin ƙasaru. Sanda annabi ya je kwana yaƙin Tabuka, yana zaune a garin, ba wai ya kwashe jiki ne ya koma zaman Tabuka ba, yana sa ran yau gobe jibi mai yiwa kafirin su fito a yaƙin da ya kawo shi. Yana sa ran yau za su fito, gobe za su fito, jibi za su fito, ba su fito ba har ya kwana 20. Sannan annabi ya kwaso jiki su ya dawo, kuma ƙasar ya ta yi. Wannan hadisi ingantacce ne, al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito shi. Qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mai, ya ce, walam yaqul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil umma, annabi bai ce ma al'umman shi ba, la yaqsuru ar-rajulu salata idza aqama aksara min dhalik. Annabi bai ce ba duk wanda ya tafiya daga cikin ku ya shirya zai zauna a inda ya tafiya sama da kwana 20 to ya daina ƙasar ba. Annabi bai wannan ba. Kenan da a ce ke ma za ki tafiya sai dalili ya sa za ki wuce kwana 20 ɗin da annabi ya yi a Tabuka, to ke ma za ki ci gaba da yin ƙasaru. An gane? Saboda mai yiwa ƙila da tafiyan ya riƙe annabi tsawon kwanakin da suka fi waɗannan, me ya sanar da ke ba ƙasar zai ta yi ba? Walakin ittafaqat, mala ya ce ittafaqat iqamatuhu hazihi mudda, sai dai kawai an ci sa'a ne zaman da annabi yayi na adadin waɗannan kwanuka ne. Wa hazil iqama fi halis safar, wannan zaman da annabi yayi yake yin ƙasaru zama ne na halin matafiyi, la takhruju an hukumi safar, duk da ya tsaya hidindimun shi da harkokin shi a waje ɗaya yake yi, har yau wannan tafiya ba a ware ta daga ƙasar ba. Sawa'an talat au qasrat, shin wannan tafiyan ta yi tsayi ko tafiyan ta yi gajarta? Iza kana ghaira mustawtinin, muddin dai ba ya yanke shawaran shi yanzu ya dawo ya zama ɗan garin nan ba, to ƙasar zai ta yi. Wala azimin alal iqama, kuma bai sa azaman cewa shi yanzu ya koma zama bi zalikal mawdu'i a wannan wajen ba. In dai yana sa ran watan wata rana zai dai bar wajen, akwai buƙatan da kaɗai ta riƙe shi ne a wajen, to ƙasar zai ta yi har sai ya ƙare wannan buƙata kuma ya bar wannan wajen. Wannan bayani ya zo cikin littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Fa in azama al-iqamata wa atamma ba'da 19, mala ya ce idan mutum ya yanke shawara shi yanzu zai zauna a gari kaza, kun ga ba yana sa ran duk sanda bukatan shi ta biya zai gaba ba, shi ma bai san sanda bukatan za ta biya ba, amma ya yanke shawaran shi fa yanzu zai wata 6 a garin nan, ko zai shekara 1, ko zai shekara 2. To mala ya ce yana kwana 19 yana ƙasaru, to ya fara cika sallah. Kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kama yadda Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 19 ya ƙasuru, annabi ya zauna kwana 19 yana ƙasaru. Fa nahanu idza safarna 19.
Mu mun kasance duk sanda muka yi tafiya kwana 19, ƙasarna, sai mu ta ƙasaru. Wa in zidna, in mun ƙara koda kwana ɗaya ne, atmamna, sai mu koma mu ci gaba da cika sallah, saboda mun yanke cewa za mu zauna ne na wani lokaci a wajen. Wannan shine abin da yake gazgata manhajinmu, cewa muna bin Alkur'ani da hadithi a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Ibn Abbas ba gama garin sahabi ba ne, babban sahabi ne, malami da ake ɗaukan fatawa daga wajen shi. Kuma wannan fahimtar na Ibn Abbas ba ta saba ma hadisin Annabi ba ko ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Albani ya inganta wannan asari na Ibn Abbas a cikin Irwa'ul Ghalil. Al Bukhari da Tirmidhi da Ibn Majah da Abu Dauda gaba ɗayansu sun fitar da wannan riwaya. Allah maɗaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Mala ya ce aljam'u baina salataini, hada salloli guda biyu, sallar azahar da kuma sallar la'asar, sallar magariba da kuma sallan isha'i. Menene hukuncin ɗauko sallan isha'i a kawo ta lokacin sallan magariba a yi ta? Menene hukuncin tunkuɗa sallan magariba a kai ta lokacin sallan isha'i a yi ta? Mai hukuncin a ɗauko sallan la'asar a kawo ta lokacin sallan azahar a yi ta, ko a tunkuɗa sallan azahar a yi ta lokacin sallan la'asar? Shine aljam'u baina salataini, hada salloli biyu. Asbabuhu, mala ya ce dalilan da ke iya sawa a haɗa salloli guda biyu, a yi ɗaya a lokacin ɗayan ba tare da kowace an yi ta kan lokacinta ba. Na farko, mala ya ce as-safaru, tafiya. An Anasin ƙala, Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idhar tahala qabla an taziga shamsu. Annabi ya kasance duk sanda tafiya ta kama shi kafin rana ta zawali, akhara zuhura ila waqtil asri, to sai jinkirta sallan azahar sai lokacin sallan la'asar sai ya yi ta. Ma'anan wannan shine ƙarfe 11 ko ƙarfe 10 na safe, ai waɗannan lokutan lokacin sallan azahar bai ba ko? To da Annabi tafiya za ta sa ya fara tafiya daidai wannan lokacin, ko da ko yana halin tafiyan sai rana ta zawali, to ba zai tsaya ya sallah ba har sai can bayan lokacin sallan la'asar. To sai Annabi sai ya sauka, sai ya sallan azahar da sallan la'asar a wannan lokacin. An gano wannan da kyau ko? Shine akhara zuhura, Annabi sai jinkirta sallan azahar ila waqtil asri, har zuwa lokacin sallan la'asar. Summa nazala fajama'a bainahuma, sai Annabi sai ya sauka daga abin hawan shi ya dakatar da tafiyar, sai ya haɗa waɗannan salloli biyu. Fa'iza zagati shamsu, in rana ta zawali, qabla an yartahila, kafin Annabi ya fara tafiya, sallar zuhura sun marakiba, Annabi sai sallan azahar tukuna, sannan sai ya fara tafiya. In can ƙarshen lokacin la'asar ya yi, sai ya tsaya sai ya sallar la'asar. Za kuma mu zo mu ji in ya so kuma zai iya haɗa sallan azahar da la'asar ɗin shi yanzu. Ma'anan wannan shine sai ya ɗauko sallan la'asar sai kawo ta lokacin sallan azahar sai ya yi. Idan kika ɗauki sallan azahar kika tunkuɗa ta gaba kika yi ta lokacin sallan la'asar, sai a kira wannan jam'i da suna jam'u ta'khir. Kin jinkirta sallanki na azahar zuwa lokacin sallan la'asar. Idan kika ɗauko sallan la'asar da take gaba kika jawo ta lokacin sallan azahar a nan farko kika yi su, to sai a ce kin yi jam'u taqdim, kin gabato da la'asar lokacinta bai yi ba, kika yi ta saboda wata buƙata ta ki. An gane wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Nasa'i suka ruwaito wannan hadisi. Wa an Mu'azin annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana fi gazwati Tabuka.
Mu'az ya kasance yake cewa wata rana annabi an je yaƙin Tabuka. Kana fi gazwata Tabuka izarta hala qabla an taziga shamsu. Annabi idan ya fara tafiya a wannan yaƙi lokacin rana ba ta zawali ba, akhara zuhura, sai ya jinkirta sallan azahar hatta ya jima'aha ila al'asri, sai ya haɗa sallan azahar da la'asar ya yi su a wancan lokaci. Fa yusallihi ma jami'a, sai annabi sai sallan azahar da la'asar tare a wancan lokacin. Wa izar ta hala ba'da zaigi shamsi, in kuma annabi ya fara tafiya bayan rana ta yi zawali, sallar zuhura wal asar jami'an, sai ya tsaya sai ya yi sallan azahar da la'asar a tare, sun masara sai ya fara tafiyan shi. Kun gane? In dai lokacin sallah ta yi bai fara tafiya ba, to sai ya sallolin guda biyu. Idan kuma lokacin sallah ba ta yi ba kuma ya fara tafiya, sai jinkirta sallan farko ya haɗa da sallah ta gaba. Wa kana izar ta hala qabla al-maghribi, annabi idan ya fara tafiya kafin magariba, akhara al-maghriba, sai jinkirta sallan magariba hatta yusalliha ma'al isha'i, sai yayi su can lokacin sallan isha'i. Wa izar ta hala ba'da al-maghribi, in kuwa zai yi tafiyan ne bayan magariba tamaman, ajjalal isha'a, sai gaugauto da sallan isha'i, fasallaha ma'al magribi, sai ya yi tare da me? Sallan magariba. Kun ga jam'u ta'khir da kuma jam'u taqdim, annabi ya aiki da su lokaci guda. Wani hadisi al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi su suka ruwaito shi. Wa anhu, daga dai shi Mu'az ya ce, annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ama Tabuka. Annabi ya yi tafiya a shekaran da aka yi yaƙin Tabuka. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yajma'u bayna zuhuri wal asri wal maghrib wal isha, sai ya riƙa hada sallan magariba a azahar da la'asar, magariba da isha'i. Ma'ana ba lokaci da yake kwaba su ba, azahar da la'asar lokaci ɗaya, magariba da isha'i lokaci ɗaya, ko dai jam'u taqdim ko kuma jam'u ta'khir. Qala Mu'az ya ce, fa akhara salata yawman, wata rana sai annabi ya jinkirta sallah, sun kharaja fa sallar zuhura, ya shiga tentin shi, daga baya sai ya fito yi sallan azahar wal asar jami'an, ya hada azahar da la'asar lokaci ɗaya yi su. Thumma dakhala, sai ya koma tentin shi, summa kharaja fa sallal magriba wal isha'a jami'an, sai ya fito kuma ya sallan magariba da isha'i lokaci ɗaya. Kun ga koda ba tafiyan ake yi ba, idan dai aka yada zango za a iya haɗa waɗannan sallolin, ba wani abu. An gane wannan? Shi yasa ya zame ma al'umma wajibi su karatu kafin su fara aiki. Sannan idan ba su yi karatu ba, idan waɗanda suka yi karatu suka zo za su yi aiki, shawaran da muke ba su, su ja bakinsu su shuru kawai. In ko ba haka ba, za a yi ta samun tufka da warwara. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wannan hadisi ingantacce ne, al'imam Abu Dauda da Tirmidhi su ne suka fitar da shi. Na biyu daga cikin dalilan da ke sa a yi sallan a haɗa salloli biyu lokaci ɗaya shine almataru, ruwan sama. An Nafi'in, daga Nafi'u ya ce, anna Abdullahi bin Umara kana iza jama'al umara bainal maghribi wal isha'i fil matari jama'a ma'ahum. Wannan hadisi Nafi'u ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance duk sanda sarakuna a zamanin da ɗan Umar yake raye za su haɗa sallan azahar da magariba da isha'i sakamakon ruwan sama, to yana bin su a yi sallan tare da shi. Kun gano wannan da kyau ku? Mulki ko jagoranci ko sarauta, Allah maɗaukin sarki yana ba wanda yake so, ba daraja ke sa mutum ya samu mulki ba. Inda darajar mutum ke sa shi ya samu jagoranci kowane iri ne, to sa Abdullahi dan Umar ya kamata su samu, saboda sun fi sarakunan zamaninsu, saboda su sahabbai ne, su kuma waɗancan tabi'ai ne. An gano wannan?
Yanzu a zamanin Yazidu, Yazidu ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Mulki Allah yana ba da shi ga kowa, jagoranci da shugabanci Allah yana ba da shi ga kowa, ko da ko ga wanda ya fika. Sahabbai suna nan a wannan zamanin, su dan Umar, su Ibn Abbas, su waye su waye, amma Allah maɗaukin sarki ba su ya ba ba, sai ba Yazidu. Shine Abdullahi dan Umar a nan wajen yana bin su a yi sallah domin yana ganin abin da suke yi daidai ne. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ba zai yi wa ce idan Allah maɗaukin sarki ya ba wani jagoranci a ce ya bi kowa ba, da me fi su? In haka ne da sai a ce waɗannan sarakunan irin su Hajjaj da suke zamani ɗaya da sahabbai har suka azabtar da wasu sahabban ma, to da sai a ce su Hajjaju sun fi sahabbai kenan. Ai da dukiya da mulki Allah maɗaukin sarki yana ba mutum in yana son shi, in ma bai son shi sai ya ba shi. An gano wannan da kyau ko? Ba ga wani ba ma guje can Allah ya haɗa mai kuɗi da mulki ba a wani tsallaken ruwa can gaba. An yi wannan ko ba yi ba? Jiya jiyan nan Allah ya bashi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Allah na son shi ne. Mala ya ce an Hisham bin Urwa. To kuma bari ku ji, idan aka hangi hadari, hadari bai sauko ba fa cewa aka yi wai sai an tsuge da ruwa mutane sun rasa yadda za su yi wai sannan za a haɗa sallah ba. Ba wanda ya faɗi wannan. Ana ganin alamun hadari a gagari ya fara durum-durum haka, sai a yi maza sai a haɗa sallah sallan mutane. Duk wanda ruwa zai tsare shi ya tsare shi yana gida. Haka yake yi. Ba sai a ce to ai ruwa bai sauka ba. A'a, in ruwa ya riga ya sauka ya riga an samu matsala ai. An gane wannan? Kamar misali a gida ne, uwar gida ta ce ita ba za ta yi abinci ba har sai kowa ya ji yunwa. Ai ana taron yunwan ne ai. Haka in ko sai an ji yunwa za ta yi girki ko, to akwai abincin da in ta gama shi za a batta da shi kuwa, don yunwa ya riga ya galabaitar da mutane, ko sun ci ba za su ji daɗi ba. Amma mutum yana fara jin alaman yunwa to kuma ga girki nan ya sauka, masha Allah, to shikenan sai a ci gaba da me hidima. Haka ake yi. To idan aka hangi hadari ko ana tsammanin hadarin, akwai wanda sun ƙware da ganin yanayin gari, za su iya cewa akwai tsammani da hasashen ruwa zai iya sauka, kawai sai haɗa sallah. Idan kuka haɗa sallah kuka isa gida sai ya zama ba a yi ruwan ba, ba komi, za ku zo ku ji hadisi, ba wani abu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na taɓa zuwa na warware wani rikici a wani masallaci. Shi liman baya me baya haɗa sallah. In aka ce dan me, sai ce wai bai ɗauko niyyan haɗa sallah tun daga gida ba. Su kuma mamu suna son a haɗa masa sallah ga hadari. Da na je aka zauna sai ce to lima ya ba matsala, abin da ya kamata shi niyya ba kaya ba ne, ballanta na ka ce ka kwance gamman daga gida ka naɗa shi yanzu niyyan a yi yanzu. Daga baya muka fahimci kawai shi liman kawai bai gamsu da haɗa sallah ba ne. To shine muka ce kana da 'yanci ka ƙi haɗawa, amma al'ummanka suna roƙonka arziki ɗaya don Allah. Abin da suke so gare ka shine don Allah ka riƙa barin na'ibi ya limanci a duk sanda aka ga hadari, don shi yana da fahimtar a haɗa sallah. Sai ce to wannan ba matsala. Yana ganin hadari ya taso sai ya zaman shi a gida, sai ya ƙi zuwa. Shi kuma na'ibi ya ce Allah ya taimake mu. Ran nan na je masallacin sallah ta tsare ni, kawai sai na ga liman ya haɗa sallah, na ce Allahu akbar, liman ya gane. Da ƙare sallah na ce a ala gaba ta mala, ya ce na fahimta, ma'ana kaka ƙara koda kalma daga nan. Allah ya sa mu dace. An Hisham ibn Urwa anna abahu Urwatu wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Aba Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi kana yujammi'una bayna al-maghrib wal isha. Waɗannan manya-manyan malamai jagorori sun kasance suna haɗa sallan magariba da isha'i fi lailatul mutira, a daren da ake ruwan sama. Iza jama'u baina salataini, in suka zo za su haɗa salloli guda biyu, la yunkiruna zalika, ba a masu inkari, su kuma ba sa inkari in ma ba su za su haɗa ba, suna bin sallan babu wani matsala.
Ku ga alherin ilimi yanzu, ba wanda yake inkarin haɗa sallah. Kun san dalili? Wallahi jama'a, ba ilimin ne yawa ba, mutane sun gaji da sallah ne. Ina gaya muku gaskiya, Allah Allah suke a haɗa sallah su tafiyansu, ba ilimin ba ne. An gane ilimin kaɗai abin da ya haifar shine mai ilimi ya haifar da husuman, an kashe husuma. Da in za a haɗa sai an yi husuma, amma ilimi ya hana. Amma za a zo a haɗa sallah, ba dalilin haɗa sallah, za ga mutane ba su rigima ba. In da ne sai an yi rigima da su. Me yasa? Sun kosa haɗa sallah don an jima kar su zo. An gano wannan da kyau ko? Shin irin haɗa sallah irin wannan yanayi laifi ne? Ba laifi ba ne, daidai ne. Amma ina gaya muku halin da aka shiga ne. Za a kai lokacin da mutane sallan ma ba za su yi ba. Ana nan ana nan za a zo a daina sallan kwata-kwata. Yana daga cikin abin da aka lissafa a duniya, ba ƙasan da ake kula da sallah irin Najeriya. Babu. Sau da a Najeriya ne za a kira sallah, kowa ya bar abin da yake yi ya je sallah. Amma a ƙasashen duniya akwai inda sai da gwamnati ta sa doka, kamar ƙasan Maka. Kun gane wannan? Za a kira sallah, za ga irin waɗannan tikari da ke tsare masa kantuna sun kulle shagon, sun zo sun tsaya a wani waje kuma sun ƙi zuwa sallan. A ƙasan nan zai yiwu? In ka ga mai wannan, to ba ƙaramin mara tarbiyya ba ne. An gane? Ba ƙaramin mara tarbiyya ba ne. Allah shi kyauta. Wannan asari da muka karanta, Albani ya inganta shi cikin Irwa'ul Ghalil. Wa an Musa bin Uqba anna Umar bin Abdulaziz kana yajma'u bainal maghribi wal isha wal isha al akhir, cewa Umar dan Abdulaziz ya kasance na hada sallan magriba wal isha al akhira da kuma sallan isha'i ta ƙarshe, iza kana al mataru, muddin ana ruwan sama. Wa inna Sa'id ibn al Musayyib, sai dan Musayyib, wa Urwatu ibn Zubair, da Urwa dan Zubair, wa Ababakar bin Abdurrahman, da Abubakar dan Abdurrahman, wa mashiyakhata, da kuma malamai dattawa zalika zaman, malaman wancan zamanin, kanu yusalluna ma'ahum, suna bin shugabanninsu sallah in za su haɗa sallan, wala yunkiruna zalika, ba wanda yake inkari. An gano wannan? In dalili ya sa za a haɗa sallah, sai a ba haɗa sallan ba tare da matsala ba. Wannan bayani ya zo cikin littafin Irwa'ul Ghalil, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan riwayar. Wa an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuhura wal asr jami'an. Annabi ya yi sallan azahar da al'asar lokaci ɗaya a tare, wal magriba wal isha'a jami'an, kuma ya sallan magriba da isha'i a tare, fi ghairi khawfin wala safarin, ba a wajen yaƙi don tsoro ba, sannan kuma ba a halin tafiya ba, a halin zaman gida haka siddan. Ba gano lokaci haka siddan mutsalakan kawai sai mu haɗa sallah. Aiki da wannan sunna ce ta manzon Allah. Wani hadisi ingantacce ne, Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami. Wa anhu qala, daga dai Ibn Abbasin ya ce, jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baina zuhuri wal asri, annabi ya hada tsakanin azahar da la'asar, wal magribi wal isha'i, kuma ya hada sallan magriba da isha'i, bil Madina, a garin Madina, fi gairi khawfin wala matarin, ba tsoro ba ruwan sama. Ga wancan ruwa aka ce tsoro da tafiya, wannan aka ce tsoro da ruwan sama. Kun gano wannan da kyau ko? Mahallu shahid kenan. Wannan hadisi Albani ya inganta shi a Sahihul Jami, Muslim da Nasa'i su suka ruwaito shi. Mala ya ce, wa huwa yushiru anna al-jam'a lil matari kana ma'rufan fi ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ya ce ke da jin wannan hadisin kin san cewa mai hada sallah domin ruwan sama abu ne sananne tun zamanin Annabi. Walau lam yakun kazalika, da ba sanannen abu ba ne zamanin Annabi, lama kana thammata fa'ida min nafil matar, da babu fa'ida a ce ba ruwan sama ba ne. Kun gano wannan da kyau ku? Babu fa'ida a ce ba dan ruwan sama ba ne. Ka sababin mubarrarin lil jam'i, sai a kawo kaman dalilin da ke ba da daman a iya mai hada sallan domin ruwan sama. Albani ya faɗi wannan magana a cikin Irwa'ul Ghalil. Kun ji abu nawa? Biyu da ke sa a iya hada sallah. Na uku, mala ya ce alhajatul arida, bukatan da za ta iya taso wa mutum. Idan buƙata ta taso miki na wani uzuri ne da kullum, to shari'a ta ba da dama da za ki haɗa sallah. Za mu zo mu ji irin waɗannan dalilan, an gane, amma bari mu ji dalilan tukuna. An Ibn Abbasin kala, daga Abdullahi ɗan Abbas ya ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuhura wal asar jami'an. Annabi ne sallan azahar da la'asar tare a garin Madina, fi gairi khawfin wala safarin, shi ba tafiya yayi ba kuma ba tsoron da ake ji. Qala Abu Zubair, Abu Zubair ya ce, fasa'altu Sa'ida, sai na tambaye Sa'id, lima fa'alta za lima fa'ala zalika, me yasa Annabi ya wannan aiki? Faƙala, sai ya ce, sa'altu ibn Abbasin, na tambayi Ibn Abbas, kama sa'alta ne, kamar yadda kai ma ka tambaye ni. Faƙala, sai malami na Ibn Abbas ya ce, arada Allah ya khurija ahadan min ummatihi, ya ce ya yi haka ne don nan gaba kada wani daga cikin al'umman shi buƙata ta sa ya yi a ga ya yi laifi. An gane wannan da kyau ko? Daga cikin wannan buƙatar, misali, ke ne kina kan tuya, kina kan wani abu, ke ga in kin tashi mai yiwa abin da kika sa a wuta zai ƙone, ko za a iya samun wata matsala daga cikin matsaloli na girkin da kike yi, to za ki yada sallan azahar da la'asar ki yi kafin ki fara aikin, ko kuma ki jinkirta azahar ki ta aikin ki lokacin sallan la'asar, bayan kin ƙare aiki sai ki sallan azahar ɗinki da la'asar ɗinki. In an ce wannan wani irin jam'i ne, jam'in tafiya ne, ki ce a'a. Jam'in ruwan sama ne? A'a. Jam'i ne na tsoro? A'a. Jam'i ne na me? Jam'u lil haja. Ke ne unguwan zoma, ana nan ana fafatakan an san haihuwa misali. Mun gano wannan da kyau ko? In kin tashi ta ita mai haihuwa ta me ta samu matsala, sai ki jinkirta sallah. In an ce dan me, sai ki ce jam'u lil haja. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Baƙi kuka yi, ana ta ƙoƙarin a kula da baƙi sun zo, ana kawo masu kayan kari da sauransu har lokacin sallah ya yi, to ana da daman a jinkirta sallan. In an ƙara shaƙatawa duka, sai a yi sallan azahar da al'asar tare da baƙin gaba ɗaya. In an tambaye ki wani irin jam'i ne wannan, sai ki ce me? Jam'u lil haja. Assignment kike yi, za ki yi jam'u lil haja. An gane? Kuna tutorial ne, za ku yi jam'u lil haja. Ko me kuke yi in buƙata ta sa. Yanzu likitoci sun shiga tiyata, za su yi jam'u lil haja. Shi yasa addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. In kun ga mutum ya shiga matsala cikin addini ko shi yasa kanshi a cikin matsala. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Wa anhu qala jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayna zuhuri wal asri wal maghribi wal isha'i bil Madinati fi ghairi khawfin wala matarin. Aka ce wata rana Annabi ya hada azahar da la'asar, magariba da isha'i, ba tsoro ba ruwan sama. Kila ibn Abbasin, sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas, ma arada ila zalika, me Annabi ya nufa da yin wannan aiki ne fa? Qala, sai ya ce, arada Allah yukhrija ummatahu, ya haka ne dan kada nan gaba al'umman shi su yi a ga sun yi laifi. Wannan bayanin al'imam Hakim ne ya ruwaito shi. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, Al-imam an-Nawawi ya faɗa fi sharhi Muslim, a cikin Al-Minhaj bi sharhi Muslim bin al-Hajjaj, mujallad na 5, shafi na 219, ya ce wa zahaba jama'atun min al-a'imma, da yawa daga cikin limamai sun tafi ila jawazil jam'i fil hadari, cewa za a iya hada salloli biyu a halin zaman gida, lil hajati, in buƙata ta taso, liman la yattakhidhu adatan, amma ba ga wanda ya mai da abin al'ada ba. Wata tana jin wannan zai ce alhamdulillah, dama sallar nan ta ishe ni, gara da Allah ya sa yau na zo na ji da kunni na. Mun gane? To kin ji, ki ƙara jin wannan in baki mai da abin al'ada ba. Domin waɗanda suka mai da hada salloli biyu lokaci ɗaya al'ada su ne 'yan Shi'a, suna hada zuhuraini da isha'aini tittir. 'Yan Shi'a za da al'asar lokaci ɗaya suke yi, magarba da isha'i lokaci ɗaya suke yi, saboda su zindiƙai ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa huwa qawlu Ibn Sirin, malam Ibn Sirin ya wannan bayani, wal Ashhaba, da malam Ashhabu, min ashabi Malik, daga cikin almajiran Malik. Su tittir haka suke yi. In ka taba sai su kawo maka wannan riwayan, sai mu ce to ai akwai riwayoyi da yawa da ya nuna cewa annabi lil haja ne. In ma ka ce ba wani dalili yayi, mun ji, amma annaba haka rayuwan shi take, dama haɗa salloli biyu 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 yake yi. Ko akwai riwayoyin da suka zo annabi bai haɗa sallah biyu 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 lokaci ɗaya ba? Za a ce akwai riwayan ko, sai mu ce aiki da aglabiya wannan, in kuma buƙata ta taso sai a yi. Amma su gaba ɗaya so suke su saba mawa, su saba ma musulmin duniya baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wa kahul Khattabiyu an al-Qaffali wa Shashiyil Kabiri min ashabi Shafi'i. Haka al-Imam al-Khattabi ya ba da labari daga Qaffal da Shashil Kabir, daga cikin manyan almajiran Shafi'i, an Abi Ishaq al-Marwazi an jama'atin min ashabil hadis, cewa da yawa daga cikin malaman hadisi wannan ita ce fahimtansu. Waqtara Ibn al-Munzir, Abubakar Ibn al-Munzir ya zaɓi wannan fatawan, wa yu'ayyiduhu zahir qawl Ibn Abbas, sannan zahirin magana Ibn Abbas na tabbatar da wannan. Arada Allah yuhrija ummatahu, da ya ce ya haka ne dan kada al'umman shi su yi a ga sun yi ba daidai ba. Falam yu'allilhu bi maradin, kuma ba a ce rashin lafiya ne yasa annabi ya haka ba, wala ghairihi, ko wani abu, wallahu a'lam. Yanzu duk malaman da ke kokuwa da fada da jalsatul istiraha a lokutan baya kafin sunna ta kayar da su, da sun ɗauki wannan da sun zauna lafiya. Amma an ce annabi ya yi jalsa, wannan zai zo ya ce ya tsufa ne, wannan ya zo ya ce ya yi kaza ne. Kuma har yau mu tsofaffin su ba mu ga suna yi ba, saboda tsaban shiririta da kin annabi. In ba wannan ba, me annabi ya yi ba sai ka yi ba? Wani kaya ne ka ɗago daga sujada na biyu a raka ɗaya ko raka na uku, ka zauna kai koyi da annabi ka miƙe, laifi ne? Kuma samarin da suka ruwaito wannan karatun kafi sa sanin tsufa ne? Ba su suka je gaban annabi suka yana sallan ba, suka zo suka ba da labarin cewa haka yake yi? Amma ƙiri da muzu wai su sai sun saba dan a san su haka ake yi. Wannan sunna haka suka dinga mata kayan kara, suna ɗibo hayaniya suna loda mata. Allah duk ya biya kunyata su. Yanzu inda baka tsammani ma sai ka je ka tarar da jalsatul istiraha. Mun gano wannan da kyau ko? Ne magana kwanakin baya na ce mu Ahlus sunna muna jilsa, ina fita wani tare ne ce kai su ɗin can su yan ɗariƙa ne, amma jilsan nan ma fahimta suke yi. Na ce a'a, an samu an ci gaba. Ya ce ha ba ai mu karatu muke yi. Ce wallahi malam karatun nan yin shi muke yi, kuma duk abin da muka karanta sai mun yi aiki da shi. Ya ce akwai abubuwa da dama wanda mun gano abin da kuke faɗi ba san rai ba ne, gaskiya ne, mun gyaggyara ai. Muka ce dama abin da mu muke so kenan. In dai za a yi karatu a aiki da karatu to matsala ya ƙare. Amma matsala shine a yi karatu a kinshi, a yi karatu a ninki, a yi karatu a manta, a yi karatu a yi watsi da shi, a sa son rai a ciki, dole jama'a suke cikin matsala ai. Amma in dai za a yi karatu to kowa Allah maɗaukin sarki zai taimake shi ya fita cikin ruɗani. Yanzu waɗannan abubuwan da muka tsaya muka tattauna, wace ke cikin ruɗani cikinku? Wa za ta cikin ruɗani? Me ma zai kai da cikin ruɗani? An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu.
Mun yi alkawari tun a karatun farko na wannan babi da ke bayani dangane da salatul jama'a, muka ce za mu zo za mu yi magana dangane da me? Sallan jam'i ko? To ku yi haƙuri, gashi mun zo ƙarshen wannan ɓangare kuma ga lokacinmu bai ƙare ba, kuma sannan ba mu zo da wancan bayanin ba. Amma zan ƙoƙarin haɗa bayanin dangane da kuma bayanin da za mu yi a kan me hukuncin mutumin da yake sakaci da sallan juma'a, sai mai mahimmancin sallan jama'a da haɗarin barin sallan juma'a. Allah ya sa mu dace. Aljuma'atu, mala ce aljuma'atu, juma'a. Mun gano wannan da kyau ko? Sallan juma'a saboda mahimmancinta, ku za mu mamaki har sura take da shi sukutun. Shi yasa a cikin birnin Zaria akwai unguwan Juma'a, daga nan ake naɗa limaman juma'a, jinasu tam kenan. An gane, saboda mahimmancin sallan juma'a. Kuma a daina sakaci game da sallan juma'a. Ku yi ƙoƙari ku kwaɗaitar da mazajenku da 'ya'yayenku kan kula da sallan juma'a. Alherin da ke cikinta yana da yawa. Duk mutumin da yake sakaci da sallan juma'a, ba abin da zai hana ba zai shiga haɗari a rayuwar shi ba, ba abin da zai hana ba zai shiga bala'i da musiba a cikin rayuwar shi ba. Wasu abubuwan da muke ciki a yau ko wallahi hadda sakaci da waɗannan abubuwan. Ana kwaɗaitar, ana zabarar, ana tsoratar da jama'a waɗannan abubuwa, amma ƙiri da muzu suna sane sun ƙi su bi. Mutum zai sama kan son zuciya a zuciyan shi, san rai ƙiri-ƙiri, ba zai ba abin da ake gaya mashi ba, kawai shi dan shi isasshe ne. Na kasa gane kai isasshe ne bayan kana da wanda ya yi ka. An gane wannan? Kuma bayan wanda ya yi ka kuma akwai waɗanda su suka haife ka da bisa mai tsari na Allah. To waye kai? Ya kamata ya zamanto muna da tsari, muna da kan gado, muna da jin magana, kuma muna faɗa kuwa da faɗakar wanda ake mana. In ko ba haka ba za a shiga matsala babba. Kun ga saboda kula da tattara al'umma waje ɗaya, ba a son mutane su ware suna sallah daban-daban, su haɗu da limaminsu da ladaninsu. Idan mako guda ta zagayo, to duk limaman da ke wannan yankin da ladanansu da na'ibansu da mamunsu kaf su ake saɗa waje ɗaya, sai a sanya musu limami ɗaya, shine limamin juma'a, da ladani ɗaya, a jagoranci sallah ɗinki al'umma waje guda. Idan shekara ta zagayo, ga wanda suka samu halin zuwa Arafa da kuma waɗanda ba su samu hali ba, sai su haɗu su sallan idi a tsayuwan Arafa da limami ɗaya da kuma ladani ɗaya misali. Duk ana wannan ne domin al'umma a samar da uhuwa al'islamiyya, 'yan uwantaka. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu kuma ya tabbatar da digadigan mu kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.